Wai ke wace irin yarinya ce? Me yasa kin cika naci ne? Kenan haka kike da naci har Habibi ya fara son ki. Da yayan na zan yi soya? Kar ki raina min hankali mana. Yanzu ma daga wajensa nake, yana buɗe ƙofa ya ce min zai har kin shirya. To bari ki ji, in kika kuskura kika shiga motar mijina ya kai ki tasha ranki sai ya ɓaci. Ki je can ki nemi mai kai ki tasha ba dai mijina ba. Ta ƙare magana. Baki Zara ta buɗe da niyyar mayar mata sai suka ji an ce, ke har kin isa ki hana zai shiga motar yayanta? To baki isa ba, motar yaya ne, kuma kamar yadda ta shiga ta gama. Ba dan yayana ya ce daga nan zai wuce Abuja ba da shi zai mai da Zee har gidansa kamar yadda ya ɗauko ta. Sakina da ta fito daga bedroom ɗin yanzu ta faɗa tare da ƙarasuwa tsakiyar falon. Wallahi har na isa na yi yawa. Bari yayan naki ya shigo na nuna miki. Zara ita ma ta faɗi tare da koma ta zauna kan kujerar da ta tashi. Wai hayaniyan me nake ji ne tun ɗazu? Dadi da shi ma ya fito yanzu yake faɗa. Ka tambaye ‘yarka, Sakina ta bashi amsa ba tare da ta kalle shi ba. Dadi sanne da fitowa, ina kwana? Zara ta faɗi cikin haɗewar fuska. Dadi ya kalli Sara tare da buɗe baki ce, sai yanzu kika daman zuwa gaishe ni kenan? Sorry Dadi, jiya da muka sauka na gaji na ce bari na kwanta na huta, daga kwanciya sai bacci, ba ni na farka ba sai bayan magrib, shi sa na ce bari na bari sai yau na zo. Zara ta sharɓa daɗin ta ƙarya. Ai shi kenan, daɗin ya faɗi tare da zama gefen Sakina. Haba mai shuga, wannan kujerar ai yayi mana kaɗan, ka matsa ka koma ɗayan ka zauna. Ta yi magana tare da turo baki don kujerar da take kai mai zaman mutum ɗaya ce. Wani irin takaici da baƙin ciki ya tokari Zara a maƙoshi, har ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta ja bakinta ta yi shiru tana ɗaukawa mom ɗinta rahoto. Barka da safiya Dadi. Kallon Zee da ke tsaye Dadi yayi, ya buɗe baki ya ce, barka dai bestin mu, fatan kin kwana lafiya. Lafiya lau alhamdulillah. To masha Allah, an shirya kenan? Eh wallahi na shirya. Shi kaɗai nake jira. Ok, amma sai na ji kamar ya ce zai wuce Abuja ko? Eh wallahi zai ajiye ni a tasha ne, Zee ta faɗi. Kai Dadi ya girgiza tare da cewa no no no, gaskiya ba za ki hau mota ba. Bari na kira Ibrahim ya zo ya mai da ke Kano. Ibrahim kuma? Zee ta tambaya da sauri. Cikin mamaki da suka kalle ta Dadi ya ce, eh shi ko akwai matsala ne? Saurin girgiza kai Zee ta yi tare cewa no ba komi. Ta ƙara magana tana mai ƙirƙiro murmushi. Kallonsu ta yi, ta ce bari na je na fito da kayana kafin ya fito. Tana magana bata jira me zai ce ba, ta juya ta bar falon ta wuce bedroom. Bayan ta shiga ta mai da ƙofa ta rufe da key. Ta ƙarasa gaban mirror ta ɗauki wayarta da ta ɗaura a kai. Ta nemi namban Samir ta danna masa kira. Ya gama shirya kenan cikin blue ɗin gezna ya shirya, riga jamfa ce haka ma hannun rigar gajere ne. Kansa ba hula sai sajen da ya tashi ya taje da kum. Gashin ya kwanta lif sai sheƙi yake gwanin ban sha'awa. Yana cikin ɗaura agogonsa mai masifar tsada da kyau ya ji wayarsa ta fara ruri. Leƙa wayar yayi daga tsayen da yake, ya ga sunan Zee Baby na yawo a saman screen ɗin wayan. Bayan ya gama ɗaura agogon ya sunkuya ya ɗauki wayar da ke ajiye a saman gado. Ya yi picking ɗin call ɗin tare da ƙara a kunnensa. Bai tsaya jiran me za ta ce ba ya ce sorry ga nan zuwa. Ya faɗi tare da zara wayar daga saman kunnensa yana ƙoƙarin kashe wayar ya ji Zee na cewa ya Samir akwai matsala. Dadi ya ce tun da kai Abuja za ka wuce, Ibrahim ya zo ya kai ni gida. Mai da wayar saman kunnensa ya ce what? Shi daɗin ne ya ce haka? Eh, Zee ta amsa a taƙaice. Numfashi Samir ya ja kafin ya buɗe baki ya ce ba komi. Bari na sauri na fito na zo na yi masa sallama na tafi. Zan jira ki a ƙarshen layi, idan ya zo ki shiga motar nasa. Ni na san me zan yi. Gaskiya na tsane sa, ko ganin sa ba na son yi. Balle har ya kai ga shiga motarsa. Dan Allah ka zo kai wa Dadi magana. No. Haƙuri zaki, dan in kika ƙi amincewa da wannan maganar to dole su Dadi su nemi sanin dalili. Kin ga kuma ni ban shirya faɗa musu dalilin ba, ko ke kin shirya? Kai ta girgiza kamar yana kallon ta tare da buɗe baki ta ce a ba na so. To ki abin da na ce miki, kin ji Maizi? Kai ta gaɗa tare da buɗe baki ta ce Tom ya bari na tafi falo kafin ka zo. Da to ya amsa ya katse kiran, ita kuma ta tattara komi nata ta saka shi a jakar goyon da ta zo da ita, ta ɗauki ƙaramar handbag ɗinta ta saka wayarta a ciki ta rataya, ta yafa gyalenta ta yi ƙofar fita ta buɗe ta yi falo. Tarar da su ta sun koma ɗayan kujerar mai zaman mutum biyu, ita kuma Zara tana kan kujerar da ta batta. Dama hannunta riƙe da wayarta tana dannawa, fuskarta babu walwala ko kaɗan. Kallonta Dadi ya ce, ga breakfast can Cucu ta gama shirya. Ki maza ki ci, yanzu Ibrahim ɗin zai zo sai ku tafi. Da to Zee ta amsa. Ta ajiye handbag ɗinta da jakar goyonta da ke hannunta saman kujera ta nufi dining. Zuba soyayyen plantain da chips ta yi. Ta zuba kowanne kaɗan kaɗan sai ta saka soyayyen ƙwai shi ma a gefe. Ta ɗauki fork ta fara ci, tana cikin ci Samir ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Su Dadi da Sakina suka amsa tare da ƙarasa inda Dadi yake miƙa mai hannu suka gaisa.
Ya amsa gaisuwar da Sakina take masa. Bayan sun gama gaisa, Daddy ya ce, "Ga bestin mu can tana breakfast, kai ma ka ƙarasa ka yi." Kai ya kaɗa ya ƙarasa. Gaishe sa Zee ta yi tare da ajiye fork ɗin da take cin abinci. Ta ce, "Bari na zuba maka yayana," tana faɗi haɗe da miƙa. Ta ɗauki plate da fork, ta ɗauki plate da cokali ta zuba abincin. Za ta fara zuba mai, Zee ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ki koma ki zauna ki ci abincin ki, bari na zuba masa," ta faɗi tare da miƙewa. Daddy ne ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Bar shi ta zuba masa tunda ta miƙe." "Tom shi kenan Daddy, bari na je na zuba nawa na ci, daman ni ma yunwa nake ji." Ƙarfe 7:30 ne fa kawai kike cewa yunwa kike ji, bayan na san sarai ke da ba da wuri kike cin abinci ba. "To Daddy, ai yau ina ji." "Da Allah malama, koma ki zauna ki bar su su ci. In ya so idan suka tafi sai mu ci mu ma. Su ɗin ma don tafiya za su yi. Da babu abin da zai saka su yi breakfast ƙarfe 7 a wannan lokaci, lokaci ne da kowa yake bacci." Bayan da ta iya haka ta koma ta zauna. Zee kuwa tuni ta zuba wa Samir chips da ƙwai don ya ce baya son plantain. Kasancewa ta riga shi farawa ya sa ta riga shi gamawa. Tissue ta ɗauka ta goge bakinta da shi ta koma falo. Samir bai wani ci abinci sosai ba. Bayan ya goge bakinsa shi ma tare da miƙewa ya kalli su Daddy ya ce, "Bari na wuce ni kam." Duk miƙewar da suka yi har da Zee ɗin suka fita. Kallonsa Zara ta yi ta ce, "Habibi, ba za ka je ka gaishe da mom ba za ka wuce?" "Na je na gaishe ta kafin na shigo nan," ya ba ta amsa. "Okay," ta amsa a taƙaice. Raka shi suka yi har mota suka yi sallama. Ya kunna motarsa ya saka akwatinsa a baya ya shiga mazaunin direba ya tada motar. Gateman ya buɗe masa gate ya cilla hancin motarsa waje. Har gateman zai rufe gate sai ga Ibrahim ya cillo hancin motarsa ciki. Su Daddy suna tsaye Ibrahim ya ƙaraso ya parking tare da fitowa. Cikin ladabi ya gaida Daddy da Sakina sai Zara. Idanunsa ne ya sauka kan Zee da tun da ya iso idonta yake ƙasa tana danna wayarta da ke hannunta, ko kallon inda yake bata yi ba. Ballantana ya sa ran za ta gaishe shi. "Ina wuni?" ta ji Ibrahim ya faɗi. Dakatar da danna wayar da take tare da ɗagowa suka haɗa idanu, ta yi saurin kau da kanta gefe tare da buɗe baki ta ce, "Lafiya," ta amsa a taƙaice. Buɗewa Zee gaban mota Ibrahim ya tare da kallonta ya ce, "Shiga mu tafi ranki ya daɗe." Maimakon Zee ta shiga sai ma ƙarasowa gaban Sakina ta yi ta rungume ta tare da cewa, "To bestie, sai na zo suna." "Haba dai, wai kina nufin sai na haihu za ki zo?" Sakina ta tambaye Zee. "Eh, insha Allahu, ai kamar yau ne in Allah ya kai mu," Zee ta ba ta amsa ita ma tare da sakinta. "To baki isa ba." Dariya kawai Zee ta yi tare da kallon Daddy ta ce, "Daddy, na tafi." "Tam shi kenan bestie mu, ki gaida mommy da kyau." "Za ta ji insha Allahu," Zee ta amsa tare da buɗe ƙofar mota ta shige ta zauna. Ledan da ke hannun Sakina ta ƙaraso ta miƙa wa Zee haɗe da cewa, "Gashi bestie, ga tsaraban ki ke da Daddy da yayana, duk yana ciki." "To mai zuma, ai da kin sani kin ba wa yayan naki nashi ya tafi da shi." Ɗan guntun murmushi Sakina ta saki kafin ta ce, "Yanzu ma ai bata ɓaci ba tunda a hannun Zee kayan suke." Jinjina kai Daddy yayi alamun gamsuwa tare da cewa, "Haka ne kuma. To bestie, muna godiya sosai da wannan tsaraban. Allah ya saka da alkhairi." "Amin Daddy," da Sakina suka amsa. Amma banda Zara da ke gefensa tana bin su da kallo. Cikin zuciyarta take tambayan kanta, wai ma ciki ne da Sakina? Rufe mata murfin mota Sakina ta yi. Ibrahim kuwa ganin bata shiga gaban mota ba ya sa shi ya maida murfin ya rufe. Ya shiga cikin sanyin jiki ya juya ya wa Daddy sallama ya zaga ɗayan seat ɗin ya buɗe ya shiga. Ya tada motan ya ja suka bar gidan. Zara na ganin sun tafi ta kalli dadinta ta ce, "Daddy, ko mun kusan samun baby a gidan nan ne?" "Sosai ma kuwa, kin kusa samun ƙanwa ko ƙani." "Masha Allah, Allah ya raba lafiya." "Amin," da Sakina da Daddy suka amsa. Can Zara ta sake cewa, "Anya ciki a gidan nan ta samu kuwa? Dan na ga an yi saurin samun shi gaskiya, ni da kusan wata na 3 da aure ban samu ba, a ce ita da bata wuce sati 3 da kwanaki ba har ta samu. Gaskiya na yi mamaki." Daddy da Sakina da suke ƙoƙarin barin wajen ne suka juyo suka kalli Zara. Daddy ya buɗe baki ce, "Kamar ya? Ban gane ba, me kike nufi anya a gidan nan aka samu cikin?" Shiru Zara ta yi bata ce komai ba. Sakina ce ta ƙarasa gabanta cikin haɗa fuska ta buɗe baki ta ce, "Ko a nan aka samu ko ba a nan aka samu ba duk ba matsalar ki ba ne. In kuma kina son ki san yadda aka yi aka same shi, ki tambayi mahaifinki ya aka yi aka samu cikin. Tunda dai shi yake aiki ba dare ba rana." Sakina tana kaiwa nan ta juya fu ta wuce part ɗinsu. Kallon Zara Daddy ya tare da girgiza kai ya bi bayan Sakina shi ma. Cikin sanyin jiki ita ma Zara ta bi bayan dadinta. Har Daddy ya buɗe ƙofar falo zai shiga sai ji taku a bayansa. Wannan dalilin yasa ya juyo tare da kallon Sakina da ta ƙaraso. Cikin haɗa fuska ya buɗe baki ya ce, "Ki tafi ki karya a part ɗin mom ɗinki tunda baki da kunya."
Haƙuri Zara ta fara bashi amma bai saurare ta ba, sai ma buɗe ƙofar da ya shige tare da mai da ƙofar ya rufe. Ƙwafa Zara ta yi tare da juya ta bar part ɗin ta wuce part ɗin mom ɗinta. Tana shiga ta wuce bedroom ɗin mahaifiyarta ta murɗa ta ji ƙofar a kulle. Wannan dalilin ya sa ta yin knocking. Tana nan tana bacci ta ji ana knocking, buɗe idanunta ta yi a hankali tare da kallon ƙofar. Daga kwancen da take ta buɗe baki ta ce, "Waye?" "Mom, ni ce," ta ji Zara ta amsa. Sauka ta yi daga saman gado tare da nufar ƙofar ta buɗe. Shiga Zara ta yi tare da ƙarasa a cikin bedroom ɗin ta zauna gefen gado. Mai da ƙofar Hajiya Sadiya ta yi ta rufe ta koma cikin ɗakin. Kallon ‘yarta da ke zaune gefen gado rai ɓace ta yi tare da zama kusa da ita. Ta buɗe baki ta ce, "Zara, lafiya kika shigo rai ɓace?" Kuka Zara ta fashe da shi, cikin kukan ta buɗe baki ta ce, "Mom, wallahi Daddy ya daina sona, haka ma Habibi. Mom, Sakina da ƙawarta sun ƙwace min su." Jawo ta jikinta Hajiya Sadiya ta yi ta rungume ta ta shiga shafa bayanta. Sai da ta yi shiru tukunna sannan ta sake tare ta da tambaya. "Wani abu ne ya faru, Zara?" "Mom, me ma bai faru ba. A ɗakin saukar baƙi Habibu ya kwana. Ɗazu na je ina yin knocking na ji yana kiran sunan Zee. Da ya buɗe ya gani ce ba Zee ba, ya koma bedroom. Wa ya sani ma ƙila da ita ya kwana." Haba Zara, ki dinga yi mutum kyakkyawan zato mana. "To mom, in ba su kwana tare ba to sun yi hirar dare kafin su yi bacci. Ni dai na gaya miki ki daina zargi, idan zargi haramun ne." Kwashe abin da ya faru jiya da za su taho Zara ta yi ta gaya mom ɗinta. Bayan ta gama ta ɗago ta kalle ta ta ce, "To mom, me sunan wannan ɗin?" Numfashi mom ta ja kafin ta buɗe baki ta ce, "Zai iya cewa soyayya, zan iya cewa kuma ba soyayya ba ce." Tom shi kenan, Zara ta faɗi, "Me kuma shi Daddy naki ya miki da kike cewa ya daina son ki?" Kwashe yadda suka yi da Daddy da kuma Sakina ta yi ta gaya mata. Bayan ta gama ta ce, "Wallahi mom, kora ta yi saboda kawai na faɗi haka, shine ya ce ba zan yi breakfast da su ba sai na dawo nan na yi breakfast ɗin. Ki yi haƙuri kin ji, amma ke ma kina da laifi tunda Sakina ba sa'ar ki bace yanzu yanzu." "Sakinan da na girma ke cewa ba sa'ar ta ba, mom?" "Duk da kin girme ta, amma yanzu ita ta girme ki tunda mahaifinki yake aurenta. Don haka abin da nake so da ke, ki dinga haƙuri kamar yadda ni ma nake yanzu, wata rana sai labari. Bari na tashi yanzu na je na soya miki dankali da ƙwai ki ci ki ƙoshi." Mom ta ƙara magana tare da miƙewa. "No, ki bar shi, zan faɗa Na'ima ta soya min." Kai kawai mom ta gaɗa ta koma ta zauna, ita kuma Zara ta miƙe ta nufi bedroom ɗin Na'ima ta faɗa mata ta dafa mata indomi da ƙwai a kawo mata tunda shi ya fi sauƙi dafawa. Ta amsa da to.